Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ƙaddamar da ɗaukar jami'an sa kai sama da 4,000 a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara ya halarci taron ƙarawa juna sani na Afirka karo na 11 a ƙasar Ruwanda. Wani matashi mai tuƙa keke napep a jihar Yobe ya mayar da naira miliyan 9 da dubu 400 da ya tsinta a cikin napep ɗinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta yi nasarar kashe shugabannin 'yan bindiga uku a jihar. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce sojoji sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 180 a makon da ya gabata. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ƙaddamar da ɗaukar jami'an sa kai sama da 4,000 a faɗin jihar. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, ne ya yi wannan bayanin a wurin rufe taron musabaƙar Alƙur'ani mai girma karo na 27. An gudanar da taron ne a ɗakin taro na Garba na Dama da ke sakatariyar Jibrin Bala Yakubu a Gusau, babban birnin jihar.
Ba daɗewa ba daɗewa ba, sati 2 suka wuce, ya umarce mu da a tsakulo 'yan ƙasa masu kishi waɗanda ke iya taimakawa mu yaƙi waɗannan mutanen da ba su aikin Allah, wata 'yan ta'adda. Mun yi ƙoƙari mun zaƙulo su zo da nake maku mutum 2,646 suna cikin camp, ana koya musu dabarun yaƙi da dukkan abin da ya dace. Za a sai musu bindigogi da dukkan yaƙi domin su koma su yi kariyar kansu cikin ikon Allah. To ta wannan ne mai girma gwamna ya ce in faɗa ma manyan-manyan malamanmu, in faɗa ma dukkan 'yan uwanmu da makaranta Alƙur'ani mai girma. Dama mun san babu hanyar da ake magance wani sheri ko wani bala'i sai karatu Alƙur'ani mai girma da kuma aikin da ya dace na alheri. Kuwa Allah ku taimaka mana da addu'a. Ku yi amfani da wannan dama, karatun da aka yi a ci gaba da yi, a roƙa mana Allah ya kawo mana sauƙin wannan bala'i.
Kamar dai yadda aka saba a duk shekara, akan raba kyaututtuka ga gwarazan 'yan takarar da suka yi nasarar lashe gasar. A wannan karon ma gwamnatin jihar Zamfara ta ba da kyautar motoci guda biyu ga waɗanda suka yi nasarar zama gwaraza a ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Maryam Bashir Sanda Gusau ita ce ta zo ta ɗaya a matakin hizib 60 da tafsiri da ƙira'a a ɓangaren mata, sai kuma Kamis Abubakar a ɓangaren maza wanda ya zo na ɗaya a wannan gasar. Haka ma an raba kyautar firiza-firiza da teloli da mashina da kuɗaɗe ga sauran 'yan takarkarin da suka yi nasarar zuwa na biyu da na uku har zuwa na bakwai. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar na Kwada Gusau, ya halarci taron ƙarawa juna sani na Afirka karo na 11 a ƙasar Ruwanda. Sakataren, wanda ministan ilimi na ƙasar Ruwanda mai suna Gaspard ya gayyace shi da kansa, Malam Abubakar na Kwada na daga cikin muhimman mutane daga sassan Afirka da aka gayyata don halartar taron. Babban abun farin ciki da za a iya magana a kai a cikin sabuwar Afirka na shekarar 2023 ya haɗa da canza harkokin ilimi a yankin kudu da hamadar Sahara ta Afirka don tallafawa ayyukan ilimi na ɓangarori daban-daban. Bincike ya nuna cewa Afirka na ganin hanyoyin da ake ci gaba da rigegeniya na yin amfani da su wajen yin gyare-gyare da sauye-sauye na zamani, yayin da Afirka ke kan gaba a dandalin gwamnati da masana'antu. Wani matashi direban keke napep mai suna Aliyu, mazaunin garin Jumbam a jihar Yobe, ya tsinci maƙudan kuɗi har naira miliyan 9 da dubu 400 da aka manta a cikin napep ɗinsa. Matashin ya yi cigiya ya kuma mayarwa mai kuɗin da kuɗinsa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Ganin yadda matashi ɗan adaidaita sahu da ke garin Jumbam ya tsinci kuɗi sama da miliyan 9 da ɗoriya, ya kuma nemi masu shi aka basu. Baba Gana Maimadu da ke zama sakataren ƙaramar hukumar Bursari a cikin jihar Yobe ya bayyana wa manema labarai a ko hakan yadda wannan yaro ya tsinci wannan kuɗi ya kuma mayar mai shi.
Ranar Juma'a aka samu wani mai napep mai suna Ari Bila Ma'aji ya ɗauko fasinjojinsa daga kasuwa zuwa gidan imamin idi na garin mai suna Malam Shatima Abba.
To Allah da ikonsa sai suka manta kulli a cikin napep ɗin, ba saukar ba. Kasanto dama sun yi doguwar tafiya daga Kano sun taho, wato sun ci kasuwar Bimari, sun sake zuwa sun ci kasuwar Dapchi, sun yi ne ana cakwakiya irin ta kasuwa. To suka tashi suka ɗaɗɗebo kayayyakin su na kasuwa suka sa a cikin napep ɗin. A garin saukarwa bayan sallar isha da dare sai suka saukar da sauran kayayyaki, kuma ba su samu sun saukar da ainihin shi wannan kullin da yake ƙunshe da kuɗi ba. Da yake irin tafiya ce ta 'yan kasuwa, idan haka ne baka ce kuɗi ba ne, an sa shi a cikin jakar da aka bar da sawu da shi. Tabbas haka ya faru.
Mun ji ta bakin ɗan adaidaita sahun Ali, mazaunin garin Jumbam, ya ce wannan kuɗi ya tsince su ne a cikin keke napep, kana ya yi ƙoƙari ya mayarwa mai shi.
Ran Juma'a ne ya kai ƙarfe 9:30 ya faru. Na dawo da kuɗin nan garin ma, abokanai ma sau da tari sun gani kuɗi, amma kuɗin na ce aike na kai. Don saboda zai iya kasancewa zuciya ɗin kowa da irin nashi alan can. Wani sai ka ce mar gashi gashi, amma sai ya baka shawara ba na gari. Wasu suke cewa Alan Guro ban taɓa yin arziki a rayuwar da wani tsine ne waye haka da yake ta faɗa, sai dai in toshe kunne na aka yi.
A ɓangare guda, hakimin Dapchi da hakimin Jumbam sun yi kira ga matasa da sauran jama'a su yi koyi da wannan yaro ɗan adaidaita sahu wurin hali na gari da riƙo da gaskiya da amana.
A wannan yaron da ya ɗauka miliyan 9 da wani abu, to mun gani kwazonsa, don saboda haka albarkacin gwamnati ya taimake shi, kuma jama'a masu taimake shi. Don saboda haka kuma wannan yaro abin da ya yi wannan, waɗansu yara ma su koyi irin halin wannan yaro.
Gaskiya ni wani abu sai dai godiya, don abin da zan ce, yadda ya zo da yake gaya min cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, yadda aka yi dukkan shi kansa ya zo ya gaya min. Gaskiya na kama hannunsa na jingina masa, saboda haka sauran mutane masu koyi irin wannan halaye.
Su ma dai wasu daga cikin jama'a ga yadda suke cewa.
To yaro dai talakanmu ne, ya zo ya same mu a madadinsa na yaro ƙarami, ya zo ya same mu ya ce ya tsinci kuɗi amma ya maida mai shi.
Muna matukan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimake mu kuma ya azurta mu da irin waɗannan yara na gari wanda muka samu a Jumban, har ya tsinci wannan kuɗi miliyan 9 da wani abu ya kawo, kuma ya nemi masu shi ya basu. Mu ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare mu, mu 'yan Jumban.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
An yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su yi koyi da marigayi Firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto game da yaɗa al'adun gargajiya a cikin al'umma. Alhaji Aminu Sarkin Dawakin More shi ne ya yi wannan kiran a yayin gudanar da taron rantsar da shugabannin Gamji a jihar Taraba. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
An yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su yi koyi da marigayi Firimiyan jihar Arewa Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello wajen ƙarfafa al'adun gargajiya, domin kuwa yana haɗa kan al'umma. Jawabin hakan ya fito ne daga bakin Sarkin Dawakin Muri Alhaji Aminu a wajen wani taron rantsar da shagabannin Gamji wanda ya samo asali ne daga sunan marigayi Sardauna.
Duk lokacin da mutum ya yi abun alheri, ko yana nan ko baya nan, sai an tuna shi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma sai an masa addu'a.
Wannan gaskiya ne, dan Umaru.
Muna fata Allah ya kai lada a gare su.
Amin.
Ba za mu manta da namijin ƙoƙari da shi shugaba ko jagora na wannan makaranta, shi Honorable AA Liman, wadda Allah ya sani idan da wannan abu ba aka shi akan tubali na gari ba, da mutuwarsa sai wannan wajen mu zo mu samu kuma ba haka ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma ya karɓa daga inda aka ajiye.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kafin ya karɓa, shi ma ya assasa irin nashi. Kowa ya san Alkur'an Academy a wannan gari namu mai albarka. Ba wanda zai zo wannan makaranta sai ya fara da firamare, sai ya yi sakandare, idan aka yaye shi sannan ya samu damar shiga wannan makaranta.
Gaskiya ne, dan
Don haka shi abin da suka assasa mana shi ya kawo, shi ya haifo da wannan makaranta da yanzu yaran mu suke karatu.
Shakka babu.
Sauran dai manyan baƙi sun gudanar da jawabai.
Farin ciki ne a gare mu. Shi provost ya ce nuna masa nuna farin cikinsa ga malamai da ma ɗalibai, ga iyayen kasa, da duk wanda ya samu damar halartar wannan wajen ɗin. Kowa yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Sannan kuma ya ce in faɗa, wannan abun da ake abu ne na al'ada. Al'ada kuma shi ne ke ajiye ma duk inda muke. Duk wanda ya bar al'adarsa ya bar kansa.
Ita wannan makaranta Peacock College of Education tana farin ciki ta ga cewa ita ma ta taimaka wurin jawo al'umma, musamman mu da muke nan Taraba, mun haɗa kanmu mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Gaskiya ina farin ciki sosai fiye da yadda ake tsammani, don Allah ya nuna mini yau an tabbatar da sabon sarki na Gamji. Mu kuma a mazamin wakilan fada, kuma ni a matsayina na kingmaker, ina farin ciki sosai ga wannan rana.
Don mu ji bayanai a wurin manyan bakinmu, don ya fi muhimmanci akan ko menene. Saboda haka, da Allah jama'a, kowa ya koma ya samu wuri ya zauna.
Matuƙar farin ciki ganin wannan rana da aka yi mana naɗi na wannan sarauta. A matsayina na sabon sarki na Gamji Peacock College of Education Jalingo.
A gaskiya abin da na gani yau na ji daɗi sosai, sabida ba zan iya misalta shi ba gaskiya.
Ai gaskiya ina jin farin ciki ba misaltuwa, ganin yan uwa da abokan arziki, al'adu, yare daban-daban, addinai daban-daban suka yi tattaki suka zo ba don komai ba saboda kawo mana ɗauki na farin ciki, a yi annashuwa tare, kuma a ɗaukaka al'adu na gargajiya na Arewa, kuma a rinka tunawa da dukkan wani abu da ya shafi koyi da tarbiyya na Sir Ahmadu Bello, shi wato Sardauna kenan, wanda aka fi sani da Gamji.
A gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, muka kaddamar da wannan biki lafiya kuma mun gama shi lafiya.
Daga bisani an ƙaddamar da kaɗe-kaɗen gargajiya da nuna al'adu. Ƙarshen rahoton kenan. Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ƙaddamar da ɗaukar jami'an sa kai sama da 4,000 a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Zamfara ya halarci taron ƙarawa juna sani na Afirka karo na 11 a ƙasar Rwanda. Wani matashi mai tuƙa keke napep a jihar Yobe ya mayar da naira miliyan 9 da dubu 400 da ya tsinta a cikin napep ɗinsa. Idan muka dawo hutu, labaran za su ci gaba.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ƙofa buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallukan ku, mu kuma mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV na gari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙuna a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barka da dawowa. Gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya ja hankulan manyan ma'aikata da su riƙa kula da jama'a wajen ba su kulawa ta musamman, musamman ma matasa. Gwamnan ya bayyana haka ne a wajen taron rantsar da wasu manyan-manyan sakatarorin gwamnatin jihar da ya gudana a gidan gwamnatin jihar ta Yobe. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ke jawabi a yayin rantsar da sabbin manya-manyan sakatarori a jihar Yobe, gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya buƙaci manya-manyan ma'aikata da su rinka kyautatawa na ƙasa da su, kana su rinka janyo su jiki.
Sarakuna, akwai malamai, akwai kuma dattawa na anguwa. So saboda haka da tarbiyyar rayar da ba da tarbiyya wa matasa bai rataya a wuyan gwamnati ba ne kaɗai. To amma yanzu idan aka bar abin kara zube, kamar yadda Defense ne, wannan su taimaka mana suke yi.
Ya kuma yi kira ga manya-manyan sakatarori da su tsaya ka'in da na'in wurin sauke nauyin da aka rataya musu, kana su koyawa na ƙasa da su ayyukan da yake gudana.
Dole ne jama'a, ku da Allah ya ba ku mukamai kuka zama permanent secretaries, kowa ya je kula da ministrinsa. Yobe State ɗin nan ba na mutum ɗaya ba ne. Da aka kirkiro Yobe, ba a kirkiro shi domin mutum guda ba. An kirkiro shi saboda al'ummar jihar Yobe ne wanda ma nan gaba za a haife su. To saboda haka ne kowa ya ɗauka cewa jihar Yobe yake yi wa aiki, ba wani mutum yake yi wa aiki ba. Saboda mu ga cewa mun koya wa ainihin matasa da suka shigo aikin gwamnati, wanda muka same su suna aikin gwamnati, mu tabbatar sun iya aikin gwamnati.
Ya shawarci al'ummar jihar Yobe da su tashi tsaye wurin kama noman rani da na damuna, kana da kiwo da kuma yin harkar kasuwanci, wanda hakan zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa a yankin da ma ƙasa baki ɗaya.
Ya zama mana matsala da mutane mu ba sa iya zuwa gona, Allah ya kawo mana sauƙi. Saboda haka yanzu a gwamnatance mun ɗauki hanyoyin yadda za mu haɓaka harkar noma da harkar kasuwanci. Wannan abu biyu su ne zai samar da arziki wa ƙasa: noma, kiwo, kasuwanci. To saboda haka ne gwamnati za ta yi iya ƙoƙarinta, amma dole ne al'umma kuma kowa ya yi wa kansa faɗa.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Hedikwatar tsaro ta ce ayyukan sojojin Najeriya a cikin makon da ya gabata sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 180 tare da kama wasu 204 tare da kuɓutar da wasu 234 da aka yi garkuwa da su. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Major Janar Edward Buba, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Juma'a. Ya ce sojojin sun kuma ƙwato makamai iri-iri har ƙwara 46 da alburusai iri-iri 148 da suka haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda 30. A yankin arewa maso gabas, Buba ya ce dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 19 sun kuma kama 52 tare da kuɓutar da mutane 134 da aka yi garkuwa da su a cikin makon da ya gabata. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta ce jami'anta sun yi nasarar kashe wasu shugabannin 'yan bindiga uku a jihar Katsina. Kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Aliyu Abubakar Musa ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan PPRO Abubakar Sadiq Aliyu ya fitar a ranar Talata. Sanarwar ta bayyana cewa jami'an 'yan sandan a lokacin da suke sintiri na haɗin gwiwa tare da 'yan ƙungiyar 'yan banga sun yi artabu da wasu 'yan bindiga da suka yi wa rundunar haɗin gwiwar kwanton ɓauna a yankin Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, amma jami'an suka jajirce wajen mayar da wuta, lamarin da ya tilastawa 'yan ta'addan guduwa zuwa cikin dazuzzuka. Kwamishinan ya buƙaci jami'an da su ci gaba da gudanar da ayyukan share 'yan ta'addan, ya kuma yi kira ga 'yan jihar da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro bayanai, musamman masu muhimmanci kuma a kan lokaci, game da ayyukan 'yan ta'addan domin ɗaukar matakin gaggawa don kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran da kuka riga ya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ƙaddamar da ɗaukar jami'an sa kai sama da 4,000 a faɗin jihar. Haka ma sakataren gwamnatin jihar ta Zamfara ya halarci taron ƙarawa juna sani na Afirka karo na 11 a ƙasar Rwanda. Wani matashi mai tuƙa keke napep a jihar Yobe ya mayar da naira miliyan 9 da dubu 400 da ya tsinta a cikin napep ɗinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta yi nasarar kashe shugabannin 'yan bindiga uku a faɗin jihar. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce sojoji sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 180 a makon da ya gabata. Labaran kenan a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik da kuma jami'in da ya yi hidimar tace labaran tsaba cikin faifai Ibrahim Nuhu Abba. Ni da na fassara na karanto Mudassir Umar Foti ke cewa ku huta lafiya.